Assalamu alaikum, muna muku barka da safiya daga wannan kamfani namu, musamman waɗanda suke siyan odar waya daga gurinmu. Yau zan nuna muku bambancin Fold 3 da Fold 4. Bambancin ta shine, in ka duba bayan wannan kuke gani, Fold 3 kenan, takan iya zuwa baka kuma takan iya zuwa wannan kalar, musamman da ya tafi zuwa irin wannan kalar. Za ka ga kyamarar bayan ta gashi ba wata babba bace ba sosai, sannan kuma screen ɗinta shi ma ba shi da faɗi sosai. Wannan kuma da kuke gani ita ce Fold 4, wadda za ga kyamarar ta daga baya tana da manya-manyan kyamara, sannan kuma ita ma takan iya zuwa wannan kala, ash kala, kuma tana zuwa baka ita ma, sannan akan yi dace ta samu fara. A kowane lokaci muna buɗe katan guda wanda mutum idan ya ba da zaɓi, mukan duba wadda tafi kowacce sabunta mu tura, mu ƙara duba wadda tafi kowacce sabunta a haka mu tura. Amma idan ka faɗi ra'ayinka da kuma kalar da kake so, to za mu duba maka irin wannan kalar, ko da ta zo da wani ɗan fendin ko wani wannan, haka ake ba da ita. Amma kuma dukkanin screen ne, ana samun wata tafi wata. Kuma har yanzu ƙofa a buɗe take da zaka iya sanya odar ka, saƙonka ya isa farashi mai sauƙi, ko da wadda screen ɗin ciki ke yi da kuma wadda ɗin baya yi kake da buƙata, amma akwai bambancin farashi. Farashin kuma ba kaɗan ba ne, tazararsu yana da yawa, yakan iya ninkawa akan yadda ake siyarwa. A kullum muna ba da shawara mutum ya siyi mai sauƙin, saboda screen ɗin ma ko da yana yi nan gaba yakan iya tsaya, saboda leda ce, ba wai wani babban screen ba ne a ciki, leda ce. To ka gwanda ka siyi wadda za ka iya ɗaukar nauyin ka. Muna fata kamar yadda muke kawo muku wannan bonanza, za ku iya kira akan wannan namba 080 67 00 99 99. Ita ce lambar da ake sa mana kuɗi, kuma ita ce wannan namba da ake oda, kuma ita ce lambar da ake yin waya. Muna karɓar wayoyi aƙalla dubunnai a kowace rana, da saƙonni a shafukanmu na social media, da saƙonni akan WhatsApp. Dole yasa muke takaicewa da in mun tura wani zai ce bai ga dogon reply ba. Muna ɗaukar reply ɗinmu ga waɗanda suka sa kuɗi suke son su ɗauki odar su. Mukan tsayar da layin mu sakamakon sai mun gama tattara odar da take a hannunmu, mun tura, mun ga ta tafi, sannan mu ƙara buɗewa mu ci gaba da karɓar oda. Muna so ku rinƙa yin abun a cikin sauƙi domin mu samu sauƙin farantawa mutanenmu.